غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu muna yammacin ranar Laraba, 8 ga watan Zulhijja na shekarar Musulunci, shekara ta 1441. Insha Allah za mu tunatar da kawunanmu game da abin da ya shafi falalar wunin rana Arfa, wanda zai iya kama gobe 9 ga wata kenan, gobe Alhamis. A wunin ranar Arfa ya auku a cikin ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Saboda haka wunin Arfa yana cikin wata na Dhulhijja, wanda kuma watan Dhulhijja yana ɗaya daga cikin watannin nan guda huɗu masu alfarma da ake son mutum ya zamanto bai zalunci kansa ta hanyar laifuffuka da sabon Allah kala-kala ba. Wunin kuma ranar Arfa yana ɗaya daga cikin kwanukan da ake kira al'ayyamul ma'lumat, don da Allah subhanahu wata'ala yake cewa liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Waɗannan kwanuka da ake kira ayyamul ma'lumat su ne kwanukan 10 na Dhulhijja. Gashi kuma yau muna 9, gobe Arfa yana zama, a yau muna 8, gobe ne Arfa 9 ga wata. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ambace su da wannan suna na ayyamul ma'lumat. Hakanan wannan wuni na Arfa daga cikin falalarsa yana cikin darare ko wuni guda 10 da Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su, da Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal fajr wa layalin ashr. Malaman tafsir suke cewa tun daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma yake cewa ai waɗannan layalin ashir ɗin shine kwana 10 na Dhulhijja. To kaga watan Arfa, a wunin Arfa yana daga cikin waɗannan kwanuka guda 10 da Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su. Kuma sanannen abu ne cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da abu, to wannan abin yana da girman muhimmanci, saboda Allah subhanahu wata'ala har ya rantsuwa da shi. Wunin Arfa daga cikin falalarsa wuni ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya cika addininsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadin Allah subhanahu wata'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An saukar da wannan aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsaye a ranar Arfa, a filin Arfa, kuma a ranar Juma'a. Har ma wani bai Yahudi yake ce masa na Umar radiyallahu anhu, akwai wata aya na nan cikin littafin ku inda a ce mu Yahudawa ta saukan mawa, ya ce da su ɗin sun riƙe wannan wuni ranar Idi, shine wunin da aka cika addini, wunin da aka ce an saukar da ayar da ta nuna an cika addini. To wannan wuni shine wunin ranar Arfa. Daga cikin daraja da falala ta wannan wuni na ranar Arfa shine addu'a tana girmama a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, khairu du'a du'a'u yawmi Arafa. Ma'ana mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi a wunin Arfa. Saboda haka wannan ya nuni akan daddagewa wurin yin addu'o'i a wunin Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawa Da suke kafin ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a wunin Arfa. Saboda haka wannan musulmi ya yawaita faɗinsa kuma ya goya da addu'o'i na alkhairai da yake nema duniya da lahira. Hakanan wunin Arfa wuni ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake yanta bayi da yawa a cikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, kamar ne zo cikin Muslim. Babu wani wuni wanda Allah subhanahu wata'ala ya fi yawaita yanta bayi daga barin wuta zuwa aljanna fiye da wunin Arfa. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda Allah zai yantas daga barin wuta zuwa aljanna. Hakanan wunin Arfa wuni ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi ma mala'ikunsa alfahari da waɗannan bayan Allah da ke tsaye a filin Arfa wurin aikin hajji kenan. Kamar yadda hadithin Imam Ahmad da ya ruwaito, babban malamin hadithi Imam Al-Albani ya inganta hadisin. Hakanan wunin Arfa wuni ne wanda kamar ma ana kallon shi shine matsayin aikin hajji dunkule. Idan mutum ya rasa Arfa to ya rasa aikin hajji. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa, kama a ce gaba ɗaya aikin hajji ma shine tsayuwar Arfa. Saboda haka duk yana nuni akan falala ta wannan wuni na ranar Arfa. Ga kuma abinda wanda duk ba aikin hajji yake ba a duk faɗin duniya zai iya fa'idantuwa da shi daga cikin falalar wannan wuni shine yin azumin ranar Arfa. Yin azumin ranar Arfa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina sa ran Allah subhanahu wataala zai kankare ma wanda ya azumce shi laifuffuka na shekara 2 wadda ta gabata da wadda ke bayanta. Saboda haka daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yawaita na ayyukan alkhairi a wannan wuni na Arfa, ya yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala, ga dai azumin shi kan kansa, ga ambaton Allah irin su kabbarbari, yawan kabbarbari da kuma tasbihi da hailala da neman Allah gafara da sadar da zumunta da sadakoki da taimakon bayan Allah masu rauni, talakawa da marayu, da ƙoƙarin daɗaɗa musu musamman su samu kansu a cikin wuni mai daɗi ranar sallah, lokacin da kowa shi ma ke farin ciki su ma samu farin ciki. Ga karatun Alƙur'ani duk a wannan wuni na ranar Arfa, abin da ake nema ne ake so ga bayin Allah su zamanto suna aikatawa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya isar da mu wannan wuni mai daraja, ya kuma samu ci gajiyar wannan wuni da dukkan albarkar da ake samu da falala da ke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah kuma subhanahu wata'ala ya yafe mana ya gafarta mana. Shi ma akwai wannan magana cewa idan idi ya haɗu da sallar juma'a a wannan wuni, akwai maganganu da malamai suka kakkasu da yawa a kai, wanda su dai malaman mazahib al'arba'a in ban mance ba, kusan dukkansu babu wanda ya tafi akan cewa idan sallar ta haɗu kada a je sallar juma'a. Akwai dai maganganu wadda tafi kwantawa kuma da natsuwa shine mutum ya taya wannan sallah ta juma'a bayan ya yi sallar idi ɗin kuma, saboda kallon sallar idi zaman kanta take yi, sallar juma'a ma zaman kanta take yi. Duk da waɗansu suna da dalilai masu ƙarfi da suke ganin cewa ba zai je ba, amma zai iya zaunawa domin ya yi azahar. Waɗansu kuma da dalilin yake da rauni suna ganin ma ba zai yi azahar ɗin ba kwata-kwata, wanda kuma ba a sallama mu wannan magana ba sosai, ta dalilin hatta lokutan na yin wannan sallah azahar ɗin da kuma lokacin yin idin ai sun saba. Saboda haka abin da ya fi kwanciya a rai ya fi natsuwa, mutum ya yi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, yake cewa to waɗanda suka halarci sallar idi, wanda ya samu dama ya dawo, ya ce amma mu dai za mu haɗa, za mu yi.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu cewa bai yi wannan sallah ta idi ba, ta azhar ba, ko kace juma'a ba. Haka waɗanda suka zo bayan shi, ga duk waɗanda wannan sallah ta haɗe muwa a lokaci guda, ba a samu cewa sun ƙi yin sallar azahar ɗin nan kwata-kwata ba, ko kuma sun maƙi zuwa. Maganganu ne ƙarƙashi masu yawan gaske. Ba a ganin laifin wanda shi kuma ya ƙi zuwa masallacin juma'a ɗin, ya tsaya gida ya yi sallah a zuhur ko a inda ya yi ta, saboda ya dogara da wani dalili. Amma inda ya je sallar juma'a ɗin, to tabbas da ya fi, saboda me? Ba magana ba ce guda ɗaya da aka sallama mawa, ballantana ya ce wanda bai yi wancan ba ya yi laifi. Saboda haka ba abu ba ne wanda za a tada rigima da jijiyar wuya kamar da waɗansu suke yi. Na taɓa tunanin wata shekara da hakan ta faru, har a rediyo an ɗan sassa wasu, ƙarshe suna nema su bid'antar da waɗanda suka je sallar juma'a, suna cewa sun yi bid'a, wanda kuma wannan yana cikin layi na tanaddu'i, an zurfafa, an wuce iyaka, an wuce gona da iri. Saɓani ne tuntuni malamai sun yi shi na fahimta, saboda haka kuma kowane da dogaran shi mai ƙarfi a kai. To in kai ka riƙe naka, to kada ka ga laifin wanda ya saba maka, tunda yana riƙe da dalilinsa. Saboda haka amma abin da ya fi ra'ayin malamai da ya fi rinjaye shine a yi sallar idin kuma a je sallar juma'a. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin kuma nan zan dakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani mu da abin da muka saurara. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.